Kuma Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya so Shehu Ahmad At-Talili At-Tagazuti saboda aikin da yi wajen jan rawukan masoya akan tafiyan sufaye da kuma tsarkake zuciyan al'umma. Ya yi ijtihadi, ƙoƙari, kuma ya yi hidima a halar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Shi yasa ya samu kabuli, ya samu karɓuwa a wajen Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Shehu Ahmad At-Talili At-Tagazuti ya yi wafati hijira na da shekara 1254, wanda ya daidai da 1838 miladiya. Ya rayu shekara 76 kenan a duniya. Sannan kuma raudan shi yana nan a garin Taghazout a ƙasar Morocco. Sananniya ne wannan gari na Taghazout. Duk wanda ya je ya bincike ko a ina ne, zaka samu cikakken bayani akan garin Shehu Ahmad At-Talili a Tagazuti radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka faɗa, raudansa yana nan a garin Taghazout, kuma yana da 'ya'ya. Ya yi wafati ya bar 'ya'yayensa maza ƙwara uku. Akwai Sayyidi Muhammadu Habib, akwai Sayyidi Aliyu, akwai Sayyidi Mahmud. Sannan yana da wata ɗiya mace wadda Sayyida Fadima kenan, wanda mata ne a wurin Shehu Muhammadu Idi.